FM ke magana a kan mita 104.9. Ma sauraro, da fatan muna lafiya. A cikin shirin na Madubin Duniya na yau za ku ji cewa Donald Trump ya sanar da cewa zai yi shawara a kan batun kafa ƙasar Falasɗinu. Sojoji a Madagascar sun tabbatar da ƙwace ikon ƙasar. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da shawarar sauya lokacin gudanar da zaɓen ƙasar zuwa watan Nuwamban 2026 maimakon Fabrairun 2027.
Wannan abun da aka kawo a gaskiya ba lalle ya zamanto yana da zai wani tasirin da ake zato ba, zai iya canza wasu matsaloli ne kuma ya kawo wasu matsaloli sababbi a wajen gudanar da zaɓe.
Har wa yau muna tafe da labaran wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin sayar da ɗan wasan ƙasar Brazil Vinicius Junior mai shekaru 25 a bazara mai zuwa ga wata ƙungiya a Saudi Arabia.
To dukkanin waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafe ta cikin shirin Madubin Duniya na wannan lokaci. Amma kafin sannan bari na soma da karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi shawara kan abin da yake ganin ya dace game da yiwuwar amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin maslaha a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya ce zai yi aiki tare da sauran ƙasashen duniya game da batun. Donald Trump ya bayyana haka ne ga manema labarai akan hanyarsa ta komawa Amurka daga ziyarar da ya kai yankin Gabas ta Tsakiya a ranar Litinin, domin sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Gaza. A baya-bayan nan dai ƙasashen duniya da dama sun yi ta kiraye-kirayen amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu, musamman a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a Amurka. Ko a ranar Litinin ma, yayin da Trump ke tsaka da jawabi a Majalisar Dokokin Isra'ila, wani ɗan majalisa ya buƙace shi ya amince da kafuwar ƙasar Falasɗinu, lamarin da ya sa nan take jami'an tsaro suka yi gaggawar fitar da shi daga zauren. A wani batun kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Agaji ta Ƙasa da Ƙasa Red Cross ta yi kira da a buɗe dukkanin hanyoyin Gaza domin shigar da kayayyakin agajin da ake tsananin buƙatarsa a zirin. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji da dama ne suka yi kira da a buɗe dukkanin hanyoyin shigar da kayayyaki domin isar da agaji zuwa zirin na Gaza, da yaƙin da Isra'ila ta shafe shekaru 2 tana yi cikinsa ya haddasa matsalar yunwa mai matuƙar muni a yankin. Mai magana da yawun hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce suna kira da babbar murya da a buɗe dukkan hanyoyin, duk da cewa akwai da dama daga cikinsu da suka lalace kuma suna buƙatar gyara domin motocin agajin su shiga Gaza. A ranar 22 ga watan Agustan da ya gabata ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ana fuskantar matsalar yunwa a Gaza, karon farko a Gabas ta Tsakiya, bayan masana sun yi gargaɗin cewa mutane aƙalla 500,000 ne ke fuskantar barazanar bala'i. Isra'ila dai ta zargi Hamas da ƙirƙirar matsalolin tare da sace kayayyakin agajin. To ana shan labaran duniya ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Hukumar Ci Gaban Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP, wadda ke auna irin ɓarnar da aka yi a Gaza, ta ce an ruguza fiye da kashi 80 cikin 100 na gine-ginen yankin. UNDP ta ce a birnin Gaza kaɗai an lalata fiye da kashi 92 cikin 100 na gine-ginen birnin. Kakakin hukumar ya bayyana rugujewar gine-ginen da mummuna. Hukumar ta ƙiyasta cewa akwai aƙalla tan miliyan 55 na ɓaraguzan da ke buƙatar sharewa a yankin. UNDP ta ce tuni ta fara aikin share ɓaraguzan yankin, amma barazanar abubuwan fashewan da aka danne na kawo musu cikas a yankin. Hukumar ta ce akwai gawarwakin mutanen da za a iya ganewa a yayin aikin tonon da ake yi. Majalisar Ɗinkin Duniya da Bankin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun ƙiyasta buƙatar dala biliyan 70 domin sake gina Gaza.
Rundunar sojin Madagascar ta ce ta karɓe mulkin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Shi ma kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wani soja mai muƙamin kanal na cewa sun karɓe mulki. Kanal Michael, shugaban rundunar sojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar, ya karanta sanarwar karɓe mulkin a gidan rediyon ƙasar, yana mai cewa sun karɓe mulki daga yanzu, kamar yadda ya karanta. A ƙarshen mako ne rundunar da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ta juya wa shugaban baya ta hanyar shiga zanga-zangar masu neman ya sauka daga mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin rahotannin da madubin ya ƙunsa, inda za mu soma da batun ilimi a Najeriya. A jiya Litinin ne dai ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta tsunduma sabon yajin aiki bayan gaza cimma matsaya da gwamnatin tarayya kan batun biyan albashi da inganta tsarin jami'o'i. Wannan mataki ya janyo cece-kuce a tsakanin malamai da ɗalibai a sassa daban-daban na ƙasar. Wakilin Yunus Maulud ya samu tattaunawa da Dr. Amina Yakubu, guda daga cikin malaman Jami'ar Bayero ta Kano, da wasu daga cikin ɗaliban jami'ar.
To yanzu haka ina bakin ƙofar shiga Jami'ar Bayero da ke Kano, inda ga dukkan alamu wannan yajin aiki na ASUU ya tabbata. Duba da yadda na ga ɗaliban da ke nesa da gari suna furfutowa da jakunkunan su. Sai dai ban tsaya iya nan ba, sai da na samu shiga har bakin hedikwatar ASUU da ke cikin jami'ar ta Bayero, inda na yi arba da malaman na ƙoƙarin shiga tattaunawar gaggawa. Wannan ya sa cikin gaggawa na nemi zantawa da Dr. Amina Yakubu ta wayar tarho, wadda kuma ita ma ɗaya ce daga cikin jagororin malaman wannan makaranta ta Bayero, domin ta yi min ƙarin haske dangane da wannan yajin aiki, ga kuma abin da ta shaida mu.
A gaskiya wannan strike ɗin kamar abu ne tabbatacce, saboda gaskiya an shirya a kai 2 weeks warning strike ɗin nan, insha Allah yau za a fara. Kasuwanci ɗaya shine duk bukatun da muka bijirowa gwamnati da su ya zama na cewa ta biya mana su, saboda kaga an yi wannan abin ya fi sau a ƙirga. Wancan strike ɗin ma duk abubuwan da suka yi mana alkawari kaga har yanzu ba su cika ba. To the only way you understand shine a tafi wannan strike ɗin. Gaskiya ba wani zancen, ai duk wanda yake bibiya wannan lamarin ya san cewa mun yi haƙuri. Kullum sai an zo an tashi a ce an kafa kwamiti a wargaje, ba a ce komai ba. To haka za a yi ta tafiya, ga ƙasa yadda take tafiya, komai ya tashi, albashin baya riƙe mu. To kaga ai dole sai dai a yi haka, shi ne kawai mafita gaskiya.
To sai dai baya ga wannan kuma na samu tattaunawa da ɗaliban wannan makaranta domin jin yadda yajin aikin ya shafi karatun nasu.
A matsayina na ɗalibi ba na jin daɗi, sabida bai kamata a ce ana karatu haka kuma yadda ƙasanmu take ba ta zama developed country ba yanda ya kamata, kuma ana tafiya a yajin aiki haka, bai kamata ba. Karatun yana yin baya da kuma waɗansu aikuna da ya kamata a ce an yi gaba sosai, amma kuma zai tsaya. To wannan tsayawan zai jawo waɗansu abubuwa su dawo baya. Gaskiya ba daɗi. Mu ma student za a ƙara ba za a ƙara ƙarfafa mana gwiwa ba za a sa mu.
Gaskiya dai wannan yajin aikin da muka tafi, gaskiya ba za mu taɓa jin daɗinsa ba, domin ka ga mu yanzu muka fara, ba za mu so a ce an kai ga irin wannan yajin aikin ba. Saboda irin wannan za mu iya samun matsaloli a game da al'amuran karatunmu. Saboda yanzu ka ga yanzu idan aka ce an tafi strike ɗin nan, ba mu san har yaushe za a tsaye da shi ba. Ko ba haka ba? Magana ta domin Allah, magana ta domin Allah, gaba ɗayanmu da abokananmu duk ba mu ji daɗin wannan strike ɗin da aka tabbata.
To madalla. A wani ci gaban kuma, yajin aikin ƙungiyar ASUU ya dakatar da karatun ɗalibai a galibin jami'o'in ƙasar nan, duk kuwa da cewa ɗaliban a wasu makarantun na tsaka da zana jarrabawa. Sai dai ƙungiyar ta ASUU ta ce za ta shafe makonni 2 tana wannan yajin aikin a matsayin gargaɗi ga gwamnatin ƙasar nan domin gaza cika alƙawurkan da ta ɗauka wa malaman.
Kan wannan batu, Khadija Muhammad Ilalla ta haɗa mana rahoto.
Ɗalibai da dama sun shiga tsaka mai wuya, inda bayanai ke cewa tuni suka fara barin ɗakunan kwanansu na cikin jami'o'i zuwa garuruwan da suka fito, yayin da da dama ke kokawa game da naƙasun da yajin aikin ke yi ga karatunsu. Yajin aikin, wanda na gargaɗi ne, ya biyo bayan ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ASUU ta baiwa gwamnatin ƙasar nan don ta biya buƙatunta da ta gabatar tare da aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a lokutan baya. Tuni dai wasu ɗaliban suka fara haɗa kayansu don komawa gidajensu. Ga abin da wasu daga cikin ɗaliban da ke Jami'ar Bayero da ke Kano ke cewa.
Wannan yajin aikin ba mu ji daɗin shi ba, sabila da gaskiya zai iya shafan academic journey namu. A samu a resolving wannan issue don a dawo a ci gaba da karatu yadda ya kamata.
Gaskiya dai abin babu daɗi, saboda wannan yajin aikin ya daɗe yana ja mana lokaci a ɓangaren karatunmu.
Comrade Ibrahim Abdullahi Usman shine shugaban ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Bayero, ya bayyana cewa.
A taimaka a duba ɗaliban, sannan kuma a dubi abin da ASUU ta kawo, sannan kira ga su kansu malaman namu su duba ɗaliban nasu.
Ƙungiyar ta ASUU ta ce za ta sake zama bayan ƙare wa'adin yajin aikin na makonni 2 domin ɗaukar mataki na gaba. Khadija Muhammad Ilalla, Sawaba Radio.
An gaida Khadija da ƙoƙari. To a nan kuma Majalisar Dokokin Najeriya ce ta bayar da shawara kan sauya lokacin gudanar da zaɓen ƙasar nan zuwa watan Nuwamban 2026 maimakon Fabrairun 2027. Shawarar na ƙunshe cikin daftarin ƙudurin dokar zaɓe ta 2025 wacce aka gabatar a jiya Litinin a lokacin zaman sauraron jin ra'ayin jama'a a Abuja. Badamasi Hamza Farin Dutse ya duba mana rahoto akan wannan batu.
A yayin taron jin ra'ayoyin kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattijai da Wakilai kan harkokin zaɓe da suka gudanar a jiya Litinin, an bayyana cewa sabon tsarin zai taimaka wajen rage lokacin yanke hukunci na kotunan zaɓe daga kwanaki 180 zuwa kwanaki 90, yayin da kotunan ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli za su sanya hukunci cikin kwanaki 35. Sai kuma ƙarin gyare-gyare da aka gabatar wanda suka haɗa da tanadin zaɓe da wuri ga wasu rukunin mutane kamar su jami'an tsaro da 'yan jaridu da ma'aikatan hukumar zaɓe da masu sa ido na cikin gida akalla kwanaki 14 kafin babban zaɓe. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa ne a Najeriya, ya bayyana mai da suka kalli wannan taro.
Magana da suka kawo ya kallanta ta fuska daban-daban a demokaradiyya. Na farko dai, yin dokokin zaɓe ai daman ba sai lokacin da gab da zaɓe ake yin su ba, domin dokoki ne wanda sai sun bi hanyoyi daban-daban wanda har za a sa musu hannu in suka zama doka, sannan za a amfani da su a zaɓe na gaba. Wato kawo shi ba wani abu ne a ce sabo ba a ƙa'ida. Na biyu, idan kuma aka kalle shi cewa manufar da suke yi cewa don a ba da tsawon lokaci wanda ke duk wata ƙara ta zaɓe kafin a rantsar da wanda aka zaɓa, to wannan ma za a ci abu ne mai kyau ta wannan fuska.
A nasu ɓangaren, hukumar zaɓe ta ƙasa ta bakin Farfesa Abdullahi Zuru sun nuna goyon bayan su kan wannan shiri, suna mai jaddada cewa sauye-sauyen za su inganta tsarin zaɓen da rage zargin maguɗi da tabbatar da amincewar 'yan Najeriya ga sakamakon zaɓen. Duk da hukumar zaɓe ta goyi bayan hakan, shin ko akwai wani ƙalubale?
Wannan abun da aka kawo a gaskiya ba lalle ya zamanto yana da zai wani tasirin da ake zato ba, zai iya canza wasu matsaloli ne kuma ya kawo wasu matsaloli sababbi a wajen gudanar da zaɓe. Misali, a sa tsawon watanni 6 kafin a rantsar, to kaga wannan zai ba wa jam'iyya mai mulki dama ta yi amfani da ƙarfinta ta iya karkata akalar zaɓen, ma'ana ba za a samu daidaito ba tsakanin jam'iyyu wajen gudanarwa.
Manufar shirin shine samar da isasshen lokaci da kammala dukkan ƙorafe-ƙorafe da ke gabanin kotunan zaɓe kafin rantsar da sabbin shugabanni. Ƙarshen rahoton kenan, Badamasi Hamza Farin Dutse, Sawaba Radio.
An gaida Badamasi da ƙoƙari. Kuma kada ku manta, dukkanin rahotannin da ma hirarrakin na zuwa muku ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Daga nan 104.9 Sawaba FM Hadeja.
Sunana Amina Muhammad Adam da ke jan akalar shirin na yau. Kuma tun a farkon shirin kun ji cewa Donald Trump ya sanar da cewa zai yi shawara kan batun kafa ƙasar Falasɗinu. Gaba kaɗan muna tafe da labaran wasanni. Amma kafin sannan, idan muka leƙa a ƙasar Kamaru, a yayin da ake dakon fitar da sakamakon zaɓe a ƙasar wanda aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba. Tuni babban ɗan adawa a ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk kuwa da cewa hukumar zaɓen ƙasar ba ta ayyana sakamakon a hukumance ba, lamarin da ya tayar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Kan wannan batu, Hussaini Isa Hadejia ya haɗa mana rahoto na musamman.
Zai fi kyautuwa ga shugaba Paul Biya ya cire tsammanin sake ɗarewa shugabancin ƙasar Kamaru a wannan karan.
My dear compatriot, Cameroonian women and men, today it is with deep emotion and immense pride that I address you. Together we have written history.
Kalaman da ke fitowa daga babban ɗan adawar ƙasar Kamaru, Issa Tchiroma Bakary kenan, yayin da yake ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, duk da cewa hukumomi a Kamarun ba su fitar da sakamakon zaɓen da aka gudanar a 12 ga Oktoba nan a hukumance ba. Babban ɗan adawar ƙasar mai shekaru 76 ya buƙaci shugaba Paul Biya ya rungumi ƙaddararsa ta faɗuwa wannan zaɓe a karan nan. Tchiroma dai ya kasance tsohon mai magana da yawun gwamnatin ƙasar kuma tsohon ministan aikin yi. Ya raba gari da gwamnatin shugaba Biya a farkon shekarar nan bayan samun saɓani, inda daga nan ya kafa gagarumin yaƙin neman zaɓe da ya tattara dubban mutane tare da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan adawa da masu fafutuka a ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewar an ƙara tsaurara matakan tsaro a Garuwa da Yawunde saboda fargabar zanga-zanga ko tarzomar da ka iya tasowa bayan ikirarin nasarar da Tchiroma ya ayyana kansa. Sai dai gwamnatin Biya ta yi gargaɗin kai tsaye da cewar duk wanda ya fitar da sakamakon da bai fito daga kotun mulkin ƙasa ba yana fuskantar tuhumar cin hancin ƙasa. John Tofain mai shekaru 34 ya yanke shawarar kaɗa ƙuri'arsa ta farko a wannan karan da ke fatan wannan zaɓe zai mai da kamar kan turbar da ta dace.
This time around, the electoral process is going to be more credible than ever before because we're in a turning point in this country. There are so many crises that have to be addressed.
Ƙasar Kamar dai na da kimanin mutum miliyan 29 zuwa 30. Rahotannin masu sa ido sun kiyasta cewa kashi 60 zuwa 65 cikin 100 na masu rijistar ne suka kaɗa ƙuri'arsu. Ƙasar Kamar dai na fuskantar matsaloli da dama, ciki har da rikicin yankunan masu magana da Turanci, matsin tattalin arziki da rashin aikin yi ga matasa, wadda ke zama babban ƙalubale da ke buƙatar sabon shugabanci mai adalci da haɗin kai. Rahoton kenan, Husaini Isa Hadeja, Madubin Duniya.
An gaida Isa da ƙoƙari. Yanzu kuma ga Asma'u Said ɗauke da labaran wasanni.
Tawagar Afirka ta Kudu Bafana Bafana za ta karɓi bakuncin ƙasar Rwanda a yau Talata, wadda ke fatan samun titikin kaiwa gasar kofin duniya kai tsaye da zarar ta yi nasara bayan da ta tashi bata ci wasa a Zimbabwe ba a ranar Juma'a da kwashe mata maki 3. Ya zama wajibi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tawagar ƙasar Afirka ta Kudu ta yi nasarar cin Rwanda kafin ta fara jin ƙamshin wasannin da za a buga a Amurka da Kanada da Mexico a shekarar 2026. To sai dai kuma damar ƙasar ta alakanta da sakamakon wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta kara da Benin a yau Talata. Benin ce ta ɗaya a rukuni na uku da maki 17, da Afirka ta Kudu ta biyu mai maki 15, da kuma Najeriya ta uku da maki 14. Tawagar ƙasar Rwanda ta ce wasan zai ba ta damar amfani da matasa a babban wasa a wajen ƙasa, ba wai kawai sakamakon fafatawar ba. Ita ma tawagar ƙasar Najeriya Super Eagles za ta kara da Benin a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya a yau Talatar karawar ƙarshe a rukuni na uku a birnin Uyo na jihar Akwa Ibom. Mai horas da ƙungiyar tawagar ƙasar Benin, Gernot Rohr, ya tabbatar da cewa 'yan wasansa biyu ba za su buga karawar ba bayan karɓar katin gargaɗi bibbiyu a wasan da ta doke Rwanda da ci 1-0 a ranar Juma'a. Mai horaswar ya ce bai ji daɗi ba, amma zai yi amfani da 'yan wasan da yake da su a ƙasa domin cin Najeriya har gida. Haka ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin za ta buga wasan ba tare da Ademola Lookman ba, wanda ya karɓi katin gargaɗi a karawar da Super Eagles ta doke Lesotho da ci 2-1 a ranar Alhamis. Ƙungiyar Ƙwallon kafa ta Real Madrid na tunanin sayar da ɗan wasan ƙasar Brazil Vinicius Junior mai shekaru 25 a bazara mai zuwa ga wata ƙungiya a Saudi Arabia, duk da irin gudunmawar da ɗan wasan yake bawa ƙungiyar. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta shaida cewa za ta biya fam miliyan 52 don siyar da ɗan wasan tsakiyar Roma mai shekaru 24 Manu Kone. Har yanzu wakilin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski ya nuna shakku kan makomar tsohon ɗan wasan Poland ɗin mai shekaru 37 a kulab ɗin, inda kwantiraginsa zai ƙare a bazara mai zuwa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata nuna sha'awar sabunta kwantiragin ɗan wasan ba. Rahoton kenan, Asma'u Said, Sawaba Radio.
An gaida Asma'u Sa'id da kuma labaran wasannin ne shirin na yau ya kammala. Amma kafin mu sallama, tun a farkon shirin kun ji cewa sojoji a Madagascar sun tabbatar da ƙwace ikon ƙasar. Kun ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da shawara kan sauya lokacin gudanar da zaɓen ƙasar. Har wa yau kun ji cewa Donald Trump ya sanar da cewa zai yi shawara kan batun kafa ƙasar Falasɗinu. A madadin dukkanin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, sai wanda ya haɗa min sautin shirin Baba Alhaji Ashbab. Ni da na shirya shirin kuma na gabatar, Amina Muhammad Adam, nake cewa mu kasance da alkhairi.